Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yanda kuke kallo, alhamdulillahi, masha Allah. Har ila yau dai ni Musbahu Kano YouTube, kuma ina cikin wannan gari na garin Kamba. Kamar yanda kuke gani na a baya dai, ina cikin wannan gari har yanzu, kuma ban fita daga cikin wannan gari na garin Kamba ba. Kuma gani ga sarkin 'yan dambe, wato Dogon Ƙyallu. Kamar a baya mutane yanda kuke ta bugo min waya kuke cewa wai yaya ba kwa jin labarin sarki ne? Shi sarki ya karɓi sarauta kuma ya je ya ɓuya da ita, ya yi fulo da ita, ya gudu ya je ya ɓuya. To yanzu dai ga ni ga sarki, kuma za mu ji dalilin da ya sa sarki ya je ya zo ya karɓi sarauta. Yana ganin ba zai iya yaƙin ba ne ya je ya ɓuya, ko kuma yaya dai, za ku ji daga bakinsa. To wato sarki Dogon Ƙyallu, akwai mutane da yawa wanda suke ta magana, suna ta magana, suna ta maganganu da yawa akan cewa sarki ya karɓi sarauta amma kuma ya je ya ɓuya, baya fitowa ya yaƙi. Ita kuma sarauta an ce ba ta rago bace ba. Me zaka ce wa jama'a?
To ina jama'a, assalamu alaikum ta'ala barakatu, da Allah ya kama wannan lokaci. To ita dai sarauta ko a ina take tana son mutum jarumi, ko ba haka ba ne?
Eh.
Ko da ta ko ta kashi ce, in dai baka jarumta yin ta ba za a baka ita ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To mu akan banza mun yi jarumta, balle a ce abin da ya zo akan mu, ka ko dole mu yi shi. To amma ka san ita rayuwar yanzu duniya, Buhari ma ya ce a koma daji. Ko ba haka ba ne?
Eh.
To ni manomaci ne gaba da baya, saboda abin da yasa na anshi sarautar nan na koma ƙauye, na yarda da aiki na rani irin namu na shinkafa da muke yi.
Eh.
To shi yasa na koma gida ne da shi kuma. To shi yasa ban fito ba, ina can ina ɗan buga buga, ina ɗan buga buga, ina aikin dai. Don haka shi yasa ga ko lalabo ne baya jina, kuma gashi waya ta ɓace a lokacin nan. Kuma kaga ko ina aikin rani na daji, babu lokacin da aya ce kuma hankali na ya dawo kan dambe, saboda shi dambe lokaci gare shi. Shi kuma wannan abin in dai zaka yi shi koya na wata 5 na zuwa wata 3, to in Allah da zaka dage abin da ya yi sama ga shekara 2 kana ci. To kaga.
To yanzu dai sarki yana so ya gaya wa mutane cewar ba wai ɓuya yayi ba kenan, wato noma ka tafi ka je ka zauna kana yi.
A ba magana ɓoyewa, ni da yanzu ai magana ɓoyewa babu ita. Ni ɓoyewa na kuma wani aikin rani ne, kuma Allah ya taimake ni yanzu na yi kusan haɗawa, tunda yanzu shinkafa ma ta kusan nina kaɗan ya rage. Nan da lokaci ƙalilan za ka ga komai ya wuce. To amma bayan sallah da zo mai shirya shirya, saboda na riga na faɗo, babu ji ba gani.
To sarki, mun ga cewa sarki ko yana taɓa noman da kansa ne ko kuma dai sawa yake ana yi?
Eh to gaskiya sai dai in sa a yi, amma ina zuwa in yi ni gona in dibi abin da ake yi, in bi ina gyaggyara sauran abubuwa. In bai ba ce in ce a gyara nan bai yi ba, in bai ba in ce nan a gyara, saboda dama aiki na ne. To amma da zan yanzu gaskiya ba yanda nake yi can da in ce in dage in yi shi a da. To yanzu gaskiya bana yi, ka san komai ci gaba ake so.
Gaskiya ne.
Shi yasa bana zauna in ce in yi, amma kuma duk abin da ake ina kallo ana yi. Ka ji abin da yasa.
To sarki, alhamdulillahi, bayan wannan kuma akwai wato mun ga cewa jihar Kebbi gida ce gare ka da kowaye, kuma a tarihi an ce duk wanda ya shigo cikin jihar Kebbi ya fito ya zo ya shigo jihar Kebbi dambe, in ya shigo ko da ya yi nasara an ce yana fita ya ci kwakwa, sai ya fita ya ci kwakwa. To amma a kwana biyu mun ga wato Ali Ƙanin Bello ya zo ya ci Gurmaɗa da yaƙi, tun ba musamman a garin Kamba. An ga cewa gabaki ɗaya kamar a ce ya zo har gida ya watsa ku, don makaɗi ma Isu Jango a waƙarsa na ji yana faɗar cewa Ali ya zama ya kori tsohon sarki, ya kori sabon sarki, kuma ya zo ya watsa ƴan Gurmaɗa har garin su. Me zaka ce da wannan waƙa da na ji Isu Jango yana yi?
To ai shi Isu Jango makaho ne, ba gani yake ba.
Eh.
Inda a ce mai gani ne ba zai kawo wannan labarin ba.
Eh.
Saboda mu mun yawace ko ina kuma ba a ci mu da yaƙi ba.
Eh.
Balle a ce a cikin gida. Duk ɗan dambe da ka ji ya ce ya zo ya ci mu da yaƙi, to labari ne wannan.
Eh.
In dai za ka yi yau, ka yi gobe, ka jera kwana 3, to kowa ya kawo ka sai ya ma kuɗin mota ka koma.
Eh. Eh. Eh, wato
Saboda ƙarya ne duk iyawarka ka shigo ka ɓace. Jarumtarka ta lokaci ƙalilan ce, amma ƙarya ne kai ɗaya kai biyu kai uku, ƙarya ne kowa ya kai kuma.
To yanzu ai mun ga shi wato shi ɗan Galadima, wato za mu ce Ali Ƙanin Bello, kullum yana gidan nan ɗaga hannu yake juyawa yake ba kowa ba kowa ba kowa, kuma gashi har yanzu mun ga ba kowa ɗin. Amma me zaka kake ganin da wannan?
To ai irin mu ne ba shigo ba, ai mahorocin daji to sai an nama shiga daji. Shi mahorocin gida to na cikin gida ake nemawa. Mu mahorocin daji ne. Tunda ya ce haka ne, To ga mu da bakin yau ranar yau, yau wace rana muke?
Yau muna Alhamis.
Yau muna Alhamis. To ka san yau dai abin da yasa ba zan ce ina da garanti ba saboda zirga-zirga da mun kai ta jiya. To amma bakin Juma'a, Asabar, Lahadi, in Allah da kowa ɗar mai gindi zaka ji ya kwashi kake saboda iya wuya ni ba mai haɗa ɗaya biyu uku ya ce ya yi gwanta kowa ya shi. Tunda ka riga ka sani wannan hanya ta ce na riga na gama komai. Yare ma nake sa suna shata saboda da nake shatar kaina, amma yanzu yare nake sa saboda ya zan burtali gare ni yanzu.
A to yanzu kana baka ganin cewa ita ka ce hanya ka baka ga ita hanya ba ta ɓacewa mutum wata ran?
Eh to tana ya ɓacewa, ka san shi komi Allah ya gyara ma abu. To akwai lokacin da ka zo kuma sai ya juya. Ka san komai juyi ne. To amma tunda Allah ke yi ba wani ba.
Haka ne.
To don haka wannan ba abin damuwa ba ne. Amma matsala ce wani ne ke yi, amma tunda Allah shi ya hukunci wannan hanyar ya gyara ma ita, yadda kuma da baya ya canza ma yanayi. To nan da nake gode ma Allah, duk abin da Allah ya riga ya yi da bawan shi to ya yi daidai.
To yanzu dai Sarki Ƙyallu, Sarki Dogon Ƙyallu na wannan lokaci, gashi al'umma da yawa wanda za su zo su so su ji dama hirarka saboda ka daɗe ƙasa, misali ba a san yanda kake ba, wasu suna ta tunanin sarki guduwa yayi, ya naɗa rawani ya gudu ya koma ƙauye ya je ya yi fulo ya kwanta. Amma yanzu gashi ka fito kai wa mutane jawabi na cewar sarki ba fa ɓuya yayi ba kuma ba guduwa yayi ba, wato aikin noma ne. To yanzu sarki yawwa, yanzu sarki yana ganin kamar da yaushe sarki zai samu lokaci ya fito ya taho wannan yaƙi cikin gabaki ɗaya ma in ce dai za mu ce tunda dai mun ji sarki ya fara bayani, kamar wane lokaci sarki yake ganin in Allah ya yarda wannan lokaci zai fito wannan yaƙi?
To ai ka san yanzu yaƙi ya kawo guntu ne, ko ba haka ba ne? Da yanzu duka bace ai kwana 3 ko 4 ko 5 ana yi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Amma yaƙi shi bakin yau ne kawai babu garanti, amma da an ce ma yau to duk abin da ya sauran kwanakin to duk mai yi zai gani. Kuma duk wanda ya iya to mu zo mu gwada da shi mu gani, saboda ni ka san yanzu nan fa gida nake, nan ko kowa ne za a je a gida. To kuma na je can wani wurin na wace kowa dai, to bale a ce a gidana sai dai da Allah yi. Don ka san shi Allah shi ke yi. Allah kuma gafurur rahimun ne.
Gaskiya ne.
Shi ka yin baya shi ka yin gaba.
Haka ne.
Don haka ni duk abin da Allah ya yi min ya yi, sannan shi Ali Kanin Bello duk yanda ya yi a rayuwar duniya babu ya yi ɗin takaici na. Saboda ni ne gaba gare shi ko da daɗi ko babu daɗi.
Gaskiya ne. To yanzu sarki kana ganin kuna da nawa da nawa da kai da wato shi Ali Kanin Bello?
To ka san ita damben da inda Ali Kanin Bello. Wallahi duk damben da an ka ce ni an buge ni ba a zagaya ba, ko kuma a ce na buge shi ba a zagaya ba. Ka san na ɗauki manios a sana'ar duniya kuma. To Ali Kanin Bello domin Allah ni dai wajen na san ya min, Allah ma ya shaida ya gani ya min kisa uku garanti wanda wallahi tallahi har duniya tashi na san ya min sunna an zagaya su. Ko ba haka ba ne? Amma shi na ce ya min kisa biyar, ya min kaza kaza, ya min kuma ni duk ban san. Sannan ni ma ai akwai manas ɗin da ne mai kusan guda uku wanda ana rigima ba a ba da ba. To amma haka duk ban kawo labarin su. Saboda su wannan duk abin da aka ce ma ana musu akan shi to kaga ba amfani kenan.
Babu shi. To yanzu kai banda minus ɗin kana ganin kayi wa Ali kamar kisa nawa?
To banda manas na mai kisa 12 ne mai banda manas, shi kuma ya mai uku.
Kisa 12. Shi kuma ya ma uku.
Garanti.
Eh.
Eh.
To yanzu dai kuma ga Ali Kanin Bello a wannan gari naku na Kamba, kuma in Allah ya yarda za mu ce dai shiyar ku, dan ba za mu ce cikin ƙauyen garin ku ba, amma dai duk shiyar ku ce tunda Kamba ce duk gari ne kuma jihar Kebbi ce.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne.
A yanzu fa wannan shigo da Ali yayi ko duro yayi fa Ali shi za a ce yayi kisa, dan shi za a ba kisa tunda gida ya zo. Yauwa, tunda ya zo gida kuma masu kallo na san yanzu insha Allahu rabbi za su ji mu da sarki wato Dogon Ƙyallu a wannan lokaci. Kuma in Allah ya yarda ku zura ido za ku ga yadda wannan wasa zai kasance ko zuwa gobe zuwa jibi in Allah ya so ya yarda. To yanzu sarki a ƙarshe me za ka ce wa jama'a ne?
So ƙarshe abin da jama'a yana wa jama'a kowa fata alkhairi, ina kowa fata barka da haka da ya yi mu a wannan lokaci. Kuma ina wa duk wani masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina gaida shi gaba da baya, da mai suna da wanda baya suna. Duk inda kana masoyin Annabi Muhammadu to ni masoyi na yake, saboda ni duk masoyin Annabi Muhammadu ina sha'awar shi ko da ya yake ko da babu daɗi.
Gaskiya ne. Eh.
Don haka Ubangiji Allah ka haɗa mu da haske Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ke fata yan uwa Allah ya kawo kowa lafiya akan ganin mu wannan wasan da Ali Kanin Bello.
Amin amin.
Sannan kuma wannan wasan game ne, Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. In ni Allah ya ɗauka sama kan shi to dama dai hanya ce, in shi ma kuma Allah ya ɗauka sama kan to jama'a kowa ya hankuri, saboda kayan shi wannan loki ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai an gama ake sanin gwani. In kisa 100 kawa Mutum to lokaci za ka ga Allah ya kawo mai shi ma juyi ya buge ka.
Gaskiya ne. Haka ne.
To mu kuma wannan mun ɗaukai wasa ce.
Gaskiya ne.
Ko ka buge ni ko na buge shi, duk cikin wasa ce. Sai dai fata Allah ya sa ya zan ba rauni, ba targaɗe, ba kariya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine wasa, amma inda aka tashi lafiya to ba wani matsala a wasa.
To Sarki Dogon Kyallu, akwai wasu yara guda biyu wanda aka ce an ga damben ku da su wancan, wanda aka ce a baya kowa dai ya duba zai ga cewar sun ga kisa da suka yi maka, kamar Autan Ɗan Bunza da shi da wato Abba Dogon Cisco. Wannan dambe da kuka yi da su a duk a diya diya ne kuka samu wannan kisa, aka ga kowa ya bige ka. To su wayannan yara, wai ko ka rama wannan kisan da yaran suka yi ma, ko kuma tun daga wannan dai shikenan su wayannan yara suna bin ka wannan kisa ne?
Gani masu ba ai kura ce. Ba gari guda nake ci ba. Ai ni kwacciya gidan mu to sai na gidansu. Kowa ya shi inda harkar dambe ne. Duk wayannan ma kawai ka gane ko a kisan mara son kai ɗaya ɗin loki ya son ka samu, amma ka hansu buge ni ai ko ne na mai manus ya ƙirga shi Abba ma kisan ne mai bata ma iyaka, don ni ban ma san sai dan kamanta an ce kamar 10 ko 11 ko 12 haka. Eh, amma shi a wata dan banza shi ya buge ni kowa ya gani, amma ni ma kowa tunda duk kowane mu da dan gasa ya buge wani kuma kowa ya gani. To shine kuma ko shi abin da ya sa manus bai mai yawa ba, abin da ya kasa mai yawa saboda baya yawan bani wasa sai lokacin da irin ta haɗu haka. To kuma a haɗin da ta yi to ya buge ni ma na buge shi. To kaga ko wannan abu ne wanda ban da garanti akan shi.
Yanzu A Autan Ɗan Bunza kisa nawa ya ma?
A watan dan maza wallahi tallahi so biyu yana buge ni domin Allah. Ko ba haka ba ne? Saboda ni ma na taɓa buge ni ma a Kano. Eh, da saboda dai ita ce wadda ya buge ni wadda na dawa. Ta Kano kuma ita ce wadda kowa gani ita ma dawa ne. To kaga ko don haka ni ma wadda na buge shi kuma kowa ya ga yanda yayi. Ba wai abin faɗi ba ne. To shi kuma Abba yana ganin na mai kisa ban ma sai kasu ba wallahi. Ka san to amma komai shi dambe loki ne. Amma ni a harkar dambe musu babu wallahi babu wanda ban gidansu ba.
Ya barka dai. To Dogon Kyalle, yanzu misali mun ga cewar dai a dambe kowa in ya zo dambe za ka ji ya ce akwai wanda ni yana ɗan damuna, ba na son yin dambe da shi, ya zama waya gare ni. Yanzu aka yi dambe da Allah tsakanin Kudu da Jamus, waye kake ganin baka jin daɗin dambe da shi?
To kai kuma ni masu ba aini rijiya ce. Duk wasu kin da an ka zo da shi za a yi sashi a ɗebo ruwa. Ko ba haka ba ne? Ai ka ji ana haɗe ko makaɗa ko maroƙa kana so ni an malamin su ne abokan su. In ka ce tsaki to ka zo layi na, in ka ce kuma malanci kuma ka zo layi na. To mu hanya biyu ce, ko wace ka bi a kuma muna da garanti. Ka ko yasa gani dan dambe yanzu babu wani ke da shi ba dan dambe ka san iyakar wallahi musu ba har yanzu dambe na ba a mai kasa 15 ba. Har yanzu dambe na ba a mai kasa 15 amma
Misali mutum ɗaya bai ma kisa 15, ko kuma tun da kake idan za a lissafo kisan da aka yi ma ba a yi ma kisa 15 ba.
tun asalin dambe na Wallahi har yanzu tun farkon dambe na har yanzu ba wuce 15.
Dogo kaka sa ba mutane, sarki kaka sa mutane lissafi a sa a ebo ma wa'annan kisa har ma ya wuce 15. Me zaka ce idan aka lissafo ma wa'annan kisa?
Ai ni na ma san su, duk wanda da mai dai ba na shi mai ba ne na san. Duk wanda buge ni ina da kuɗin ba manta ne ba, duk wanda buge na san.
To yanzu sarki, idan aka ebo ma kisa akalla ba a sarwa kamar 20, ya zaka ce? Kai kuma ka ce ba a yi ma 15 ba.
Wannan na iska ne wallahi.
A'a, ba na iska ba, in an kama hoto ko a kama bidiyo ga zahiri ga shi ka gani, ya zaka ce? Ko akwai wata kyauta da kai wa mutum wata in ya kama?
Ni duk wanda ya kame a ce kisa 20 a harkar dambe na.
Eh, tun daga farawa ka.
To ni na ba ma alƙawarin wallahi bakin 10,000 abin da ya ƙasa. Wallahi na mai alƙawarin in da ke ci.
To idan an kawo a kawo min, ni kuma zan kama.
Ni na kama, kai ma sai na baka wani abu.
To shikenan, Dogo ka ba da aiki. Na san suna nan wala Kudawa wala Jamusawa kuma za su haɗu wannan kisa za su kama.
Kai ma za a baka tukunci.
To shikenan.
Hanya ce, amma ka gani a harkar dambe ban da adawa da kowa. Ka sani.
Gaskiya ne.
Jamu da Kudu babu nake haushi ne a rayuwar dambe, saboda ni ko na bar dambe to buƙata bai dama dai guru na in cimma saman nan. To kuma Allah ya riga na cimma saman nan, to din yanzu kaga a dambe ban da haushin kowa wallahi. Duk abin da Allah ke ba su a harkar dambe ya riga ya bani.
Gaskiya ne.
Kaga ko ban da haushin kowa yanzu, ni iya dambe kai yanzu ma alamu taka ma a ce yanzu misali ya buge ni, wallahi ban da haushin shi. Saboda na san dai in dai ba wani juwa ta Ubangiji ba, babu tana za a ce in ci gaba da dambe da ci gaba da dambe har ya ce min kisa 12.
Ya rama abin da
ya rama abin ne mai. Kuma ka san a damben duniya babu abin da a ce a sa irin gasa. Ka zo ka ci mutum.
Gaskiya ne.
Saboda shi ma ai ya taba ce ni, amma shi ba shi ya ci gasa ba, amma shi ma ya taba ce ni a irin damben gasar. Kaga sai na ji haushi aka, kuma na san ni na buge shi, amma an kai magudi an ka dawo da abin baya, kuma haƙƙina ne kowa sani. Amma da zan shi Allah ya san yadda yayi sai ya zo ya buge ni akan to abin nan ina jin haushi na har ko da wani lokaci, amma ƙarshe kuma sai na mai waya akan wannan abin. Akan wannan damben da gasar mun ga na mai to ai shi Allah ba mai dabara.
Gaskiya ne.
Sai na zo na juya shi kuma Allah ya zo ya mai abin da ya mai.
Ya mai ma da alheri.
Mai zama da alheri. To yasa ga kawai sai na goge wannan list din.
Gaskiya ne.
Bayani.
To sarki, alhamdulillah, kuma mutane da yawa za su ji wannan hira tamu da kai. Wato sarki, yanzu me zaka ce a ƙarshe, me zaka yi wa masoyanka, wala ma iyayen gidanku Gurmaɗa da kuma wato sauran al'umma waɗanda su ma dai suke yin ka, wanda suna ɓangaren Jamus ɗin ko kudu?
To ni Musbahu, magana da zan ci gaba da yi, na ɗan taɓa yi ma ita kwanaki, ita ce zan ƙara dawowa da ita kai. Ni dai abin da ke fata, ƙungiyar dambe kowace iri ce, da ta ƙauye da ta birni, da ta ko ina da ko ina dai. Ni ina musu fatan cewa su kiyaye da ɗan abu kaɗan su ce ma ɗan dambe za su yi mai wani akan ba zai kuma dambe a wani wuri ba. Saboda mu fa ƙungiyar dambe ba mu jin kunyan faɗa da ko ina an ta nemi mu faɗa. Ka gane ko? To amma baƙin cikin mu a ce samfota mu ce da su za mu faɗa. Saboda samfota su ne uwayenmu da 'yan dambe da ƙungiya. To kaga kuma ƙungiya ya kamata a ce ta rinƙa jin shawarar in ɗan dambe mata abu, kar ta saurin ɗaukar mataki, ta nemi uwayen gidan ta ga mai in sun ka mai bayani bai yadda ba. To duk abin da ƙungiya ta mai haka tana da right ɗin akan ya ci amana ta ga abin ta mai ko kuma ga abin da ya faru.
To baka ganin cewa ita ƙungiya tana dubawa ta ga cewar ita ce take da gidan dambe kuma take ɗauko ɗan dambe, kuma su tsada da ɗan dambe ya zo ta sai alƙawari da ɗan dambe, ta ba ɗan dambe kuɗi, ƙarshe shi ɗan dambe an ba shi kuɗi ya ci amana ya ƙi zuwa ya zo ya mata dambe?
To kuma haka shi wannan mai yin wannan kuma duk da haka ai bai kamata ƙungiya ya saurin ɗaukar mataki cewa ga abin zai yi ba. Ya kamata tunda akwai manya, tunda ai su samfota su ne an manyan kowa. Saboda in ka ba ɗan dambe kuɗi miliyan 1, ka ba ɗan dambe ya zo gidan damben ka, yan kallo ba shigo ba, ta ina za ka gane kuɗin ka rage kuɗin sun ƙaru? Kaga magana faɗuwa ce.
To yanzu Dogon Ƙyallu, kai wani jan kunne za ka yi da su 'yan dambe wanda ake ba su kuɗi su zo su yi wa mutum dambe, ko su zo su ba su yi masa na kuɗinsa ba, su sa gyara, su ɗau motarsu su gudu ko su tafi a ƙafa su bar gari?
To ni abin da nake musu fata, ina musu fata duk wannan ka irin wannan abin, wallahi to ko da ya yi nisa, wallahi sai ya dawo baya. Saboda ita amana tana da wani abu guda ɗaya, ko da barci ka ta ci gidanka. Sannan kuma duk abin da Allah ya riga ya ce ma gashi a rubuce haramun ne, to ci ne bai da wani amfani.
Gaskiya ne.
Ko da ka ci kai tunanin to ya za a yi ka dawo da shi, saboda shi ne lasin ɗinka kuma shi ne garanti ɗinka ko da ga Ubangijinmu ne. To ni abin da ke fata nake wa 'yan damben mu fata, dan Allah da Annabi, duk mai wannan da Jamus da Kudu, duk mai irin wannan sana'a, Ubangiji Allah ya sa ya gane abin nan fa akwai duniya akwai lahira. To wannan abin ya hita a ran shi, ya daina irin wannan cutar, saboda cuta ce. Allah ma kuma ya gani kuma ya sani.
To Dogon Ƙyallu, alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ni ne da sarki Dogon Ƙyallu kuma muka tattauna a yanzu a wannan hira tamu. Kun ji inda ya jawo 'yan kunne, ya jawo 'yan dambe kunne. Wato shi sarkin dambe na yanzu ya ce duk wani ɗan dambe ya kiyaye cin haram, wanda in an bashi kuɗi wato ya daina ci, bai zo ya biya mutane haƙƙinsu ba, a ya zo ya musu damba na kuɗinsu. In aka yi jinga da kai kwana kaza za ka yi ƙoƙari ka zo ka cika. Yauwa, shine abin da wato sarki ya ja kunne daga su ƙananan 'yan dambe. To ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, Allah da za ku ringa samun makamancin irin wayannan da yawa. Wato sarki Dogon Ƙyallu, mun gode, Allah saka da alkhairi.